A takaitattun labaran namu na yau, a Gabas ta Tsakiya za ku ji cewa shugaban mayaƙan Houthi a Yemen ya ce idan Isra'ila ba ta bari aka ci gaba da shigar da kayan agaji zuwa Gaza nan da kwanaki 4 ba, to ba shakka ƙungiyar za ta dawo da hare-hare kan mayaƙan jiragen ruwa a tekun Maliya. Ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar, Abdulmalik Alhouthi, ya jaddada matsayar ƙungiyar ga duniya baki ɗaya. A farkon watan nan ne Isra'ila ta datse damar ci gaba da shigar da kayan agaji yankunan Falastinawa a wani mataki na matsawa Hamas lamba ta amince da buƙatar tsawaita matakin farko na yarjejeniyar tsagaita wuta. Haka zalika, a shekarar 2023 mayaƙan Houthi suka soma ƙaddamar da hare-hare kan jiragen ruwa a wani mataki da suka ce suna nuna goyon baya ne ga Falastinawa a Gaza. Haka zalika, shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryan Siriya Ahmad Ashara ya ce gwamnatinsa za ta farauto tsirarun mutane da har yanzu ke nuna goyon baya ga hambararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad domin su fuskanci hukuncin shari'a bayan shafe kwanaki 2 ana rikici a yankin Latakia. Ashara ya ce waɗanda suka aikata kisan kan fararen hula da basu ji basu gani ba za su fuskanci hukunci. Wata ƙungiya da ke sanya ido kan yaƙin Siriya ta zargi dakarun gwamnatin da aikata kisan farar hula fiye da 160 a yankin da ke gaɓar tekun. Wani mai fafutuka a yankin na Latakia ya faɗa wa BBC cewa mayaƙan da ke goyon bayan gwamnatin sun aikata kisan ba sani ba sabo a ƙauyukan da tsirarin 'yan ƙabilan Assad ta Al-Alawi ke zama. Duka anan muka kawo ƙarshen labaran. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Taku ci.